Mata komai ba. Bayan kusan awa ɗaya ya fita ƙofar gida ya shigo da wani likita daga wani asibiti da ke home service ya kira suka turo har ɗakin. Suka turo masa likitan. Bayan sun gaisa ya kai shi har ɗakinta. Likitan ya ajiye abubuwan da ya taho da su yana kallon Nihad. Khalil ya juya ya ba su waje ya yi zaman shi a falo. Bayan likitan ya duba ta ya tilasta ta ta ɗan sha shayi, sai da ya yi yaƙin kusan minti 15 kafin ya samu da ƙyar ya yi mata allurai ya kuma ba ta magunguna ta sha. Da ta ce masa sanyi take ji, ya ɗauko wani zanin gado da ya gani a leda ya buɗe, sannan ya ba ta ta rufe da shi ya ce, "Allah ya sauƙe, an jima da daddare za a dawo yi miki allura." Ita dai bata ce komai ba don bacci ta ji yana hauro mata. Har ya fita daga ɗakin ya ma Khalil sallama sannan ya bar gidan. Tashi Khalil ya wajejen ƙarfe 3 ta dalilin gate da ake ƙwanƙwasawa ya fita zuwa gate ɗin ya buɗe. Anti Jamila ya gani bakin ƙofar sosai take kama da momi. Ya mata sannu da zuwa sannan ya ba ta hanya ya ta shigo gidan. Sai da suka shiga falo ya zauna a ƙasa ya gaishe ta, ta amsa da fara'a ta ce, "Ya sabon waje?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "To madalla. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya." Bayan 'yan sakan ta sake kallon shi ta ce, "Ina ne haɗin?" Ya ɗan kalli hanyar ɗaki ya ce, "Tana ciki." Anti Jamila ta ce, "To sanar mata na zo." Miƙewa ya nufi hanyar ɗakin sai kuma ya dawo ya ce, "Anti ba ta jin daɗi ne tun jiya, ɗazu likita ya zo ya duba ta, ki ƙarasa cikin ɗakin." Anti Jamila ta miƙe ta bi bayansa zuwa ɗakin. Ƙofar kawai ya buɗe mata ya koma gefe. Ta shiga ɗakin da sallama ya juya ya koma sa falo don tunda likitan ma ya bar gidan bai shiga ɗakin ba. A hankali ne ta miƙe zaune tana kallon antinta. Anti Jamila ma kallonta kawai take don ba ƙaramin rama ta ba. Anti Jamila ta sauke ɓoye ajiyar zuciya ta ce a jikin kamar jira ne take ta fashe da kuka ta ce, "Anti, don Allah ku yafe min. Wallahi ban san daga inda bidiyon nan yake ba. Ni ban taɓa bidiyo haka ba kuma ban taɓa bari a mun bidiyo haka ba. Ban san ya hakan ta faru ba." Anti Jamila ta ma rasa abin da za ta ce mata. Kuka kawai ne take a taɗe kanta da gado. Anti Jamila ta ɗago ta ce, "Ya isa haka. Ba kuka na zo ki mun ba. Abin da ya faru kuma ya riga ya faru, babu mai ja da Ubangiji." Nihad dai goge hawayenta da yake tsaya mata kawai take. Anti Jamila ta girgiza kai ta ce, "Da kina jin maganan mahaifiyarki duk haka da bai faru da ke ba, Nihad. Ke ce gantali, ke ce tara ƙawaye, ke ce shiga kamar ba musulmai ba. Kina ganin yadda ‘yar uwarki ke rayuwa gwanin sha'awa, ita da ma ba a gaban iyayenku take karatu ba. Kin ɓata wayanki Nihad, kin kuma ɓata kanki. Da ba wanda zai taɓa. Kin yi wa kanki damage wanda ba zai taɓa goguwa a doron ƙasa ba. Ina ne wannan bidiyon naki bai je ba a yanar gizo?" Nihad da yi kuka kawai take kamar ranta zai fita. Anti Jamila ta ce, "Da kika je can Kebbi ɗin kin yi ƙawaye ne?" Nihad ta girgiza mata kai kawai. Anti Jamila ta ce, "Ta yaya ma za ki ce ba ki san daga inda bidiyon ya fito ba? Ba fa ɗaura fuskarki aka yi ba ko wani abu, ke ɗin ce a bidiyon. Ko wannan inner wear ɗin ma ai ni na siyo miki su a Legas ba a daɗe ba na jikinki a bidiyon." Nihad ta ma rasa abin cewa. Anti Jamila ta ce, "Idan kin je makaranta ba ki zama a hostel ne?" Nihad ta sunkuyar da kanta. Anti Jamila ta ce, "Buɗe baki za ki yi ki min magana." Cikin rawar murya ta ce, "A'a." Wani shegen kallo Anti Jamila ta yi mata ta ce, "Ba kin ce min ƙawayenki a hostel suke ba?" Nihad ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, amma aji muke haɗuwa da su." Anti Jamila ta ce, "Ba za ki daina min ƙarya ba?" Nihad ta haɗiye abu da ƙyar ta ce, "Da gaske, anti." Anti Jamila ta ce, "To ke kika sani.
Ki riƙe gaskiyarki a ciki. Zan ga ta yanda za a yi a gano ta ina bidiyon ya fito idan kin min ƙarya. Nihat dai ta shiru gabanta sai faɗuwa yake, ta yaya ma za ta fara ce ma Anti Jamila babu wani Kebbi da suka je da Anti Kamila. Hostel ta koma da zama. Ai rufe ta kawai za ta yi da duka tana gaya mata haka. Sannan ko jiya da suka je gida sai da ta Umma ta ba ta shawarar ko da wasa kar ta ce wa wani ai ba ta je Kebbi ba, hostel ta koma. Ko da za a cika ta da tambayoyi. Balle ita ta san Husna da Nab da Zuli maƙiyanta ne gaba ɗaya. Idan ma Zuli na bidiyo suna ɗaki, tunda ita mayyar bidiyo ce, Husna ta yi ta masifa kenan, tunda su dama sun saba zama da su a haka. Ba sa son bidiyo ko kaɗan. Anti Jamila ta katse mata tunaninta ta ce, don uwarki wata ran da kanki za ki buɗe baki ki faɗi ta inda bidiyo ya fito. Daina wani tunane-tunane. Yanzu dai ki gama nuƙu-nuƙunki da ƙaryarki, aikin gama ya riga ya gama tun daga ki a gidan mijinki. Nihat ta fashe da matsanancin kuka ta ce, wallahi ni ba mijina ba ne shi anti, kuma ba zai taɓa zama mijina ba. Shi direban ne zai zama mijina? Wallahi ba zan taɓa yarda ba. Anti Jamila ta ce gaskiya kam, tunda za ki iya ɗaukan takarda ki rubuta masa saki ki sake shi. Kin ga ƙarshen rashin yarda kenan. Nihat ta ƙara rushewa da kukan takaici. Ita fa da ta ji an ce Khalil mijinta sai ta ji kamar an ɗau duniyar gaba ɗaya an aza mata a kai. Da dai a dinga furta mata wannan kalmar gwara a nuna mata bindiga kawai a harbe ta. Anti Jamila bata damu da kukanta ba, ta buɗe kofin da ta gani a rufe ta ga shayi ne a ciki ta ce, me kika ci yau? Ta girgiza mata kai, hawaye caɓa-caɓa fuskarta ta ce ban ci komai ba. Anti Jamila ta miƙe ta fita daga ɗakin. Nihat ta faɗa kan gado tana rera kuka. Khalil na ganin Anti Jamila ya miƙe ya ce za a ɗauko miki wani abu ne anti? Anti Jamila ta ce a'a, so nake ko shinkafa da miya ne a samu a dafa. In ce dai akwai kayan miya a gidan? Ya ce a'a, bari zan fita in siyo yanzu. Anti Jamila ta ce to shi kenan. Daga haka ta shiga kicin don ta ɗora ruwan shinkafa. Nihat ta haɗiye kukan da take ta jawo jakar Anti Jamila ta zuge zip ɗin wayarta ta ciro ta yi dialing lambar Nihal. Sai ga namba ya fito da suna. Aika kiran ta yi ta kai kunne. Nihal na ɗaga ta yi sallama haɗe da cewa ina yini anti? Nihal ta wani kwaɓa baki ta ce to ni ce nan ba ita ba. Wata jira Nihal ta saurari ta ba ta ce kin ga lambar Husna za ki turo min yanzun nan. Ba wani magana na kira ki min ba. Nihal ta ce ke me za ki da lambar Husnan nan ne? Nihal ta ce wannan bai shafe ki ba, kawai ki turo min abin da na tambaye ki. Magana Nihal take amma Nihal ta katse wayar kawai. Ba da wani lokaci ba sai ga lambar Husna ya shigo wayar. Anti Jamila. Nihal ta miƙe da sauri ta tafi gun jakarta ta buɗe ta ɗauko biro da jota, a hankali ta dawo ta zauna saboda har sannan ba ta gama dawowa daidai ba. Ɗan jiri-jiri take ji. Bayan ta kwashe lambar ta tura a takardar cikin pillowcase ɗinta sannan ta dialing lambar Husna, yana fara ringing Husna ta ɗaga. Nihat ta ce ni ce Husna. Cikin kasuwa ta nemi wani shago ta shiga da sauri ta zauna ta ce Nihat ina ta kiran wancan layin naki amma kin yi shiru kamar an yi blocking ɗin layin da kika kira ni. Line busy kawai yake samun har dare ina trying. To ni kuma na rasa inda zan same ki. Nihat ta ce ai wayar wancan wawan yaron ne. Wato blocking ɗin ki yayi ko? Husna ta ce wallahi kuwa. Wai yanzu kina nufin daga ke sai shi a cikin gida ɗaya? Nihat ta fashe da kuka ta ce wallahi ni abu sai nake jin kamar in kashe kaina Husna.
Husna ta ce ki kashe kanki a kan wa? A'a wallahi turo min adres ɗin gidan yanzu. Nihat ta ce to ai ban san ko ina ne nan ɗin ba, amma bari in kira Umma in tambaye ta. Husna ta ce to maza ki kira ta ki turo min lambar ta ko ki turo min lambar ta in kira. Nihat ta ce to. Katse wayar ta yi ta hau kiran Umma, yana fara ringing Umma ta ɗaga. Nihat ta ce Umma ne ce. Umma ta ce a'a, Jamila na can kenan yau. Nihat ta ce eh. Umma ta ce to an jima Amina na nan zuwa maki da waya. An yi rajistar layin. Nihat ta ce to. Umma, su suna ke son zuwa kuma ni ban san adres ɗin nan ba. Umma ta ce gaskiya ba za ki sani ba. Kin san me zai faru? Nihat ta ce a'a. Umma ta ce ki ce kawai su taho nan gida sai su biyo Amina tunda ita ta san gidan. Nihat ta ce to Umma. Daga haka Nihat ta yi mata sallama ta katse wayar ta kira Husna ta sanar mata yadda suka yi da Umma. Husna ta ce hakan ma ya fi sauƙi. Wallahi turo min namba Aminar. Nihat ta ce to amma kar ki kira layin nan, na ƙanwar Momi ce. Husna ta ce to shi kenan. Kawai sai mun zo anjima. Nihat ta ce to. Daga haka ta katse wayar ta yi deleting duka kiran da ta yi, ta goge message ɗin da ta yi ma Husna na lambar Amina. Sannan ta mayar da wayar cikin jaka. Bayan la'asar Anty Jamila ta gama girka shinkafa da miya a plate ta zubo ma Nihat, ta fito falo tana kallon Khalil ta ce ga abincin can an gama. Ya ce to sannu da aiki anty, mun gode. Ɗakin Nihat ta wuce ta ajiye abincin a ƙasa. Nihat ta fito daga banɗaki ɗaure da towel ta zauna a gefen gado tana kallon Anty Jamila ta ce sannu da aiki anty. Anty Jamila ta ce yauwa, sannan ki maza ki ci abincin. Nihat ta ce to na gode. Nan ko ta rasa ta yadda za ta tambaye ta yaushe za ta tafi don ba ta son su suna su zo tana nan gida. Ganin ba ta da niyyar tashi Anty Jamila ta ce to tashi ki fito da kayan da za ki sa mana. Nihat ta miƙe ta buɗe jakar ta ɗauko riga da siket bayan ta shafa mai da ta sa turare sannan ta sa kaya. Anty Jamila ta ɗauko abinci ta miƙa mata. Amsa ta yi ta fara ci. Gaba ɗaya ta ci bakinta babu daɗi, tura abincin kawai take. Anty Jamila ta miƙe ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallah. Tana idar da sallah ta ce anty ke ba za ki ci abincin ba? Anty Jamila ta ce na ci abinci kan fito. Nihad bata kuma cewa komai ba. Anty Jamila ta ce to ni zan tafi Nihad. Nihad ta sauke ajiyar zuciya don abin da take jira ta ji kenan, ganin 4:30 yayi ta san ƙila ma su suna na kan hanya yanzu. Anty Jamila ta ce ki buɗe kunnenki ki saurare ni abubuwan da zan gaya miki da kyau. Nihad ta sauke idonta hankali ta ce ina ji anty. Anty Jamila ta ce ki nutsu ki da hankalinki. Kin ga wancan mutumin da ke falo? Nihad ta daga kai ta kalle ta lokaci ɗaya har hawaye cika idonta tun bata ji abin da za ta ce mata ba. Anty Jamila ta ce to mijinki ne shi yanzu. Nihad ta rushe da kuka ta ce don Allah anty ki daina cewa haka. Wallahi ni a daina ce min haka. Anty Jamila ta ce ba shakka. To rufe ni da duka sai in daina ce miki haka. Ke ba taimakon ki ba da ya rufa miki asiri ya aure ki? Kuka kawai Nihad take. Anty Jamila ta ce to wallahi idan ba fushin Ubangiji kike son ja ma kanki ba ki bi mijinki ki masa biyayya ki zauna lafiya a duniya. Na ga kamar baki saduda ba har yanzu baki ɗau darasi da abin da ya same ki ba. Ni iyakar abin da zan gaya miki kenan, idan kin ji ya yi miki amfani, idan kika yi watsi da shi kuma kuka bai ƙare miki ba a duniya. Daga haka Anty Jamila ta miƙe ta ɗau mayafinta ta yafa. Ta ɗau handbag ɗinta, kuka kawai Nihad take yi ganin ta nufi ƙofa sai kuma ta miƙe ta bi bayan ta cikin rawar murya ta ce to anty karatu na fa. Anty Jamila ta juyo ta kalle ta ta ce wannan kuma sai ki tuntuɓi mijinki ki ji, mu kam ai ba mu da iko da wannan, in ya amince sai ki ci gaba.
Nihad na girgiza kai ta ce, "Anti, don Allah ki ce masa ran Monday zan tafi makaranta ni dai." Anti Jamila ta ce, "Ok, ni ce ma zan gaya masa, ashe shi kenan iyakar karatunki kenan a duniya in har ni zan gaya mishi." Fita Anti Jamila ta yi daga ɗakin taima Khalil sallama a falo. Ya miƙe ya ce, "Anti, za ki koma?" Ta ce, "Eh wallahi na bar yara a gida." Ya ce, "To bari in ajiye ki." Ta ce, "A'a, ka yi zaman ka kawai, na gode. Ina fita zan samu a daidaita." Ya ce, "A'a, ba komai, zan ajiye ki yanzu." Daga haka ya ɗau mukullin mota ya fita. Sai ta ji daɗin yadda ya karrama ta sosai. Kuma ko ba komai za ta samu damar da za ta yi masa magana mota kan Nihad. Nihad ta bi shi da wani harara. Anti Jamila ta kalle ta bayan ya fita ta ce, "Wa yake harara, Nihad?" Kin cewa komai Nihad ta yi, Anti Jamila ta ce, "To ki sani yau shi ne ganina na ƙarshe da za ki yi a gidanki. In dai ba za ki kwantar da kai ki zauna lafiya da mijinki ba." Nihad ta fashe da kuka har da bubbuga ƙafa ta ce, "Ni anti ki daina ce masa mijina don Allah. Wayyo Allah na shiga uku." Ƙofa Anti Jamila ta nufa ta fice daga falon. Sai da suka fita daga gidan Nihad ta koma ɗakinta tana share idonta. Nihad ta koma ɗakin. Allah ya kiyaye, wannan ya zama personal driver ɗinta balle kuma wai ya zama miji. Suna fita da minti 10 ko minti 10 ba a yi ba ta ji ana ƙwanƙwasa gate. Da sauri ta miƙe ta fice daga ɗakin ta tafi compound don ta san su suna ne suka iso. Tana isa gate ɗin ta ji muryar su kuwa. Sosai wani farin ciki ya lulluɓe ta, amma kuma lokaci ɗaya fara'a fuskar ta ya ɓace. Da ta ji ta kasa buɗe gate ɗin kuma kamar ta waje aka kulle. Naf ta ce, "Gate ɗin ya ƙi buɗuwa. Ya ƙi buɗuwa ne kin bar mu a tsaye cikin rana?" Nihad ta yi nare-nare da ido ta ce, "Wallahi kamar ta waje ya kulle." Husna ta buɗe baki haka Zuli. Naf ta ce, "Amma dai wannan ɗan iskan a ɗan iskan ma iya ne shi ta waje ya kulle gate ɗin, to saboda me? Akuyarsa ya ajiye a gidan yake tsoron kar ta gudu da zai kulle ki a gida?" Nihad ba ta san sanda ta fashe da kukan takaici ba, shi kenan da gaske kulle ta yi. Husna ta ce, "Ke kuma matsalar ki kenan, to me na wani kuka?" Amina dai na tsaye riƙe da ledar waya a hannu. Naf ta ce, "To wai ina ya je?" Nihad ta ce, "Wai fa antina ya kai gida shi ne sabida ba shi da hankali ya kulle min gate ta waje kamar gidan ubansa." Husna ta ce, "Kuma wallahi mukulli ya sa, ni ko har na ƙagu in ga wannan mai ido da kwallin." Nihad ta goge idonta ta ce, "Kawai ku ɗan jira a nan, yanzu za ku ga ya dawo." Haka suka yi ta jira a bakin gate ɗin, ita kuma ta zauna kan dakalin ɗakin da aka tanadar don mai gadi a compound ɗin. Tun daga nesa Khalil ke kallonsa a bakin gate ɗin, ya yi fakin daga ɗan nesa a gidda gidan. Amina ta ce, "Yauwa, ga shi can, motar gidanmu ce wannan." Suna da suka kafe motar da ido ana jiran a ga fitowarsa amma bai fito ba. Husna ta ce, "Jiganta lalle ya ƙi saukowa a motar." Zuli ta ce, "Shi ne ai nake kallon ikon Allah." Naf ta kalli Amina ta ce, "Ke tafi ki karɓo mana mukulli a wajensa tunda ba shi da hankali. Uban wa zai bari tsaye cikin rana?" Amina ta tafi gun motar, yana ganin ta ya sauke gilas can side ɗin don duk sun gwalo ido su ga ya sauke da suka ga ya sauke gilas ɗin side ɗin shi ko za su samu ɗan ganin shi. Amina na ganin haka ta zaga tana kallon shi ta cikin motar ta ce, "Ka ba mu kullin gidan." Ya ce, "Su waye a bakin gate ɗin?" Amina ta ce, "Ƙawayen Anty Nihad ne." Ya ce, "Ok, ke kika kawo su kenan?" Ta ce, "Eh, Umma ta bani saƙon in kawo mata shi ne muka taho tare don su ba san gidan ba." Ya miƙa hannu ya ce, "To kawo a ajiye mata saƙon. Yanzu kasuwa zan je in yanko wani mukulli, wancan ya faɗi." Amina ta kasake tana kallon shi, miƙa hannu ya yi ya amshe leda hannunta ya ce, "Ko za ki shigo in ajiye ki a gida? Daga nan wuce kasuwar?" Amina ta ɗaura fuska ta ce, "Ni a motar su muka zo." Ya ce, "To koma motar tasu." Daga haka ya ja gilas ya tada motar ya yi ribas ya bar cikin layin.
Husna suka kalli junansu da sauri ganin Khalil ya juya mota zai bar layin. Amina ta dawo fuska daure ta ce, wai wani zai je ya yanko wani makullin. Husna ta riƙe ƙugu ta ce tashin hankali. Lallai wannan mutumin ɗan iska ne. Ƙarya fa yake yi wallahi. Mu ɗin dai ne ba zai buɗe ma gidan mu shiga ba. Nihad ta taso da sauri ta tsaya jikin gate ɗin ta ce me ya faru? Naf da ta kasa cewa komai don tun da ta biyi motar ido baki buɗe. Zuli ta yi wani dariya ta riƙe haɓa ta ce kan uban can. Wai wannan gayen nan ɗan iskan ina ne shi? But don Allah ba ku je kun ƙago kuna son ganin shi ba? Ina ma ya samu ƙwarin gwiwar yin haka? Nihad da ke ta zaro ido ta kasa fahimtar abin da suke cewa don Allah ta ce don Allah ku gaya min mana. Ya dawo ne? Husna ta sauke wani uban ajiyar zuciya ta koma bakin fulawa ta zauna tana girgiza ƙafa. Naf da wani baƙin ciki ya ishe ta ta ce, amma idan ban tara 'yan sara suka da 'yan daba sun ma direban nan mugun bugu ba ku ce ba ni ba ce. Don uban shi da uwar me yake takama da zai wulaƙanta maka da girman mu. Waye shi zai dinga jin kansa kamar wani yana fama da talauci. Tuni Nihad ta fara fahimtar abin da ya faru hawaye cika idonta ita dai ta shiga uku da abin da wannan yaron yake yi mata. Husna ta ƙara sauke wani azababben ajiyar zuciya ta miƙe ta ce, Nihad mu za mu tafi, ashe da gasken gaske tsinanne ne mutumin nan, sai yau na sake tabbatarwa, wato tantirin ɗan iska ne na bugawa a jarida. Har mu zai wulaƙanta, ya juya kan mota ya bar mu mugayen iska a tsaya bakin gate, waye shi, wa yake tunanin ya isa da shi? Nihad ta sakar musu kuka ta ce ba ina gaya muku ba kuna ɗaukan abin ba haka ba, ai wallahi zai iya yin abin da ya fi haka. Ina Amina? Amina ta ce ga Nihad ta ce ki kira Umma da wayarki ki gaya mata abin da ɗan iskan nan ya muku. Amina ta fito da wayarta a jaka ta hau kiran Umma. Umma na ɗaga ta labarta mata abin da Khalil ya yi musu a bakin gate. Umma ta riƙe haɓa bayan ta gama sauraron Amina ta ce, yau ga shegen mutumi, kuna na har yanzu bakin gate ɗin kenan a tsaye? Amina ta ce wallahi Umma. Umma ta ce ina wayar Nihad ɗin? Amina ta ce ya karɓa wai zai ajiye mata. Umma ta wani mulmulo zagi ta lafta mata ta ce uban waye ce ki bashi wajensa na yi koki za ki bashi waya? To wallahi duk inda za ki nemo shi ki nemo shi ki amsar min wayata ka ji min doluwar yarinya kawai. Amina ta turo baki ta ce to wai ba karɓe waya a hannuna ba ni me zan ce masa? Umma ta ƙara ƙunduma mata zagi ta ce ubanki ne ya siyi wayar da za ki ba wani ɗan iska can? Na dai gaya miki kar ki kuskura ki dawo min gida babu wannan ledar wayar shashashan banza kawai doluwa. Daga haka Umma ta katse wayar tana wuce. Nihad ta ce ban gane ba wayar kika bashi Amina? Amina ta ce to wai ba amshewa ya a hannuna ba ya ce zai ajiye miki? Nihad ta ƙunduma mata wani zagi ita ma ta ce wallahi ki maza ki bi shi ki amso min wayata. Me haɗina da shi da har zai amsar min waya ya ce zai ajiye? Munafiki kawai. Amina ta ce ni dai wallahi ku daina mun masifa tunda ba ni na miƙa masa ba. Husna ta ce to wannan takadarin ai ko bata bashi ba zai iya fizgewa a hannunta dan na ga kamar ya taɓa da banci. Ni dai wallahi bai wulaƙanta banza ba yau ɗin nan zan sa 'yan kilik ɗinmu su ci ubansa. Nabdu ta fi su shiga takaici a wajen tana so ta haɗu da Khalil ya ga ƙarshen rashin mutunci da tijara. Zuli ta ce, ni anya ma ba shi ya je ya samu abban ya ce a bashi auren Nihad ɗin ba kawai don ya samu hanyar dinga wulaƙanta ta. Nihad ta tafa hannu ta ce aiko da kansa zai tafi ya samu Abba ya ce ya haƙuri ya fasa auren ni zan maida rayuwarsa abar tausayi. Zai san cewar ni ba sa'ar zama waje ɗaya ba ce da shi balle uwa uba aure. Shi har ya isa ya aure ni?
Wallahi da wuri-wuri zai koma gun Abba ya ce ya fasa. Husna ta ce ato duk wannan koke-koken da kike yau kwana da kwanaki babu abin da zai tsinana miki sai ma ɓata lokacinki da kike yi in gaya miki. Yanzu kamata ya yi a ce ki zauna ki nutsu ki fara nazarin ta yadda za ki fara musguna ma shege. Kar ki kuskura ki raga masa daga cikin tijara da iskancin da muka yi a clique ɗinmu. Ko da miliyan 1 aka ce za a dinga ba shi kullum a gidan ya zo ya yi driving ɗinki ba zai zo ba. Shi ɗin banza shi ɗin wofi. Sosai huɗubar Husna ke shiga Nihat ta ji daga wannan lokacin. Ta daina kuka, ba za ta ƙara asarar hawayenta ba a kan wani Halilu. Sai dai ta fara ɗaukan mataki a kan shi kuma da ƙafafuwansa zai gudu ya bar mata gidan ya koma ƙauyensu na har abada. Husna ta ce kuma gidan nan ko da uban wa yake yawo sai mun shiga gobe, balle daga shi sai talauci yake yawon ma. Wallahi kamar mun shiga gobe, Allah ya kai mu goben. Kuma ina fatan Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi face to face goben. Nihat ta sauke ajiyar zuciya saboda sosai ta samu ƙwarin gwiwa ta ce, Amina, ki ɗan ara min wayarki zuwa gobe. Amina ta ce, to ni sai in yi amfani da wanne? A fusace Nihat ta ce, in za ki ara min ki ara min malama, banza kawai. Ba ke kika je kika miƙa masa waccan wayar ba? Umma ta baki ki kawo min? Dalla ba ni wayarki, ai ba cinyewa zan yi ba. Amina ta ce ban ga zan iya ba, ni Islamiyya ma zan yi tafiya ta daga nan. Duk an ɓata mutum lokaci an sa na makara kawai a banza. Sai da na ce ma Umma ni Islamiyya zan tafi amma ta ƙi. Daga haka ta juya fu ta bar su a wajen a tsaye. Husna ta ce ke.